اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. Wannan ɗan takaitaccen bidiyo ne nake so zan yi nasiha zuwa ga wasu wanda suke nisbanta kansu da malamai cewa su ji tsoron Allah, kar son zuciya ya ɗauke su su dangantawa wani wanda ba abin da yake nufi ba kenan. Bayan Ƙur'ani yana cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ku ji tsoron Allah in za ku yi magana, ku yi adalci. Magana ne akan abin da mai girma gwamna Umar Muhammad Bago Turakin Nufe ya faɗa akan abin da ya faru a Tagina da abin da ya faru a ƙasar Niger da Kagara a fadan mai martaba sarkin Kagara. Ya ce yana jan kunne ga wasu masu mummunan aƙida Lakurawa wanda suka zo suna kashe mutane har na ciki ba su bari ba. Ya ce bayan ba su ga annabi ba, sannan aurensu duka yawancinsu da Salatul Fati aka yi. Abin da ya faɗa kenan. Duka wannan abin da ya faɗa ɗin menene zai kai ga cewa za a ce masa cewa wai zai hana ahlus sunna ne aiwatar da addini? A'udhu billahi. Bayan kun san abin da yake nufi, yana nufin wani addini ne ya yadda da zubar da jini, wani addini ne ya yadda da yanka mutane, wani addini ya yadda da faɗa. Yana so ya gwada mana ne addininmu ba wannan abun ya kawo ba, addininmu bai kawo tashin hankali ba kamar yadda turawan yamma suke faɗa cewa addininmu ya zo ne ya zubar da jini, addininmu ya zo ne ya koyar da faɗa. Ba haka ba ne. Shi yana so ne ya gaya muku cewa addininmu na musulunci ƙarya ne suke fakewa da shi suke wannan ta'addanci. Kawai yau sai ga wasu malamai, ba kama sunan wata ƙungiya ba, Lakurawa ya ce, amma sai ga 'yan izala sun fito sun ce wai da su yake yi. To tambaya a nan, aikin izala dama shine zubar da jini? Aikin izala shine yanka mutane? Aikin izala dama shine a hakan suke kiran kansu ahlus sunna? Ku yi wa gwamna adalci mana, ku faɗi gaskiyan abin da ya faɗa me yake nufi, ku faɗi gaskiyan abin da yake ya faɗa da me yake nufi. Sannan ya ce masu zagin Shehu Usman ɗan Fodiyo, nan Rijiyar Lemu ya fito ya faɗa ya ce duk wanda ya zagi ɗan Fodiyo ya zagi annabi ne. Sannan masu cewa wai Salatul Fati wai da yake cewa an ɗaura aure, Albani Zaria nan ya fito ya faɗa ya ce ba wai Salatul Fati ba, ko da Bible aka ɗaura aure, aure ya ɗauru. Ya ce suna daga cikin wanda da suke gani in an yi aure da Salatul Fati ba ta yi ba, amma daga baya ya gane ko Bible aka ɗaura aure, aure ya ɗauru. Me ya laifin Salatul Fati a ciki? Salatin annabin shi kenan sai ku fito, a'a za mu kada kai, za mu kada kai a siyasa, za mu yi kaza, dan kawai ya ce a daina kisa. Ashe dama aikin ahlus sunnan shine a yanka mutane, a fada daji, a ci gonakinsu. A'udhu billahi jama'a, dan Allah mu ajiye son zuciya, mu kwantar da hankalinmu. Addinin nan abun kunya ne ma a ce wai yau gwamna ne yake mana wa'azi cewa wai mu daina faɗa-faɗa da sunan addini, mu kuma mun fito muna ce masa wai ahlus sunna ne ya ce ai haka, wai zai hana izala. Gwamna ne, kai kana tsammanin Umar Muhammad Bago in ya ce zai kama sunan izala, kai kana ganin idanuwansa ka san cewa zai iya kama sunan izala? Daga ganin idanuwan wannan bawan Allah ka san baya da tsoro. In ya ce da yan izala yake nufi, kai ka san zai fito ya faɗa kansa tsaye ya ce da yan izala nake nufi. Amma ya ce Lakurawa, kuma Lakurawan nan sun fito ga sunan a cikin jihar Niger, bodan tsakanin Ilori da Niger, ga sunan sun fito a ko'ina suna addaban mutane. Sannan sufawa su suka yaƙi bidi'a, su suka kawo addini. Shehunan da ake faɗa, Shehu Usman Dan Fodiyo yana da ɗariƙa, sufi ne. Mamman Bello yana da ɗariƙa, sufi ne, sufawa ne. Ba su inkarin Salatul Fati ba. Kai ina ka samo inkarin Salatul Fati? Dan Allah dan annabi jama'a, mu ajiye son zuciya.
Gwamna abin da ya fito ya faɗa, sai mu taya shi, mu ce Allah ya taya ka riko, a daina zubar da jini. Ka je ka ji adadin mutanen da aka kashe a Kagara, ka je ka ji adadin mutanen da aka kashe a Tagina, ka je ka ji adadin mutanen da aka kashe a Makwa, ka je ka ji adadin mutanen da aka kashe a Shiroro. Ashe baya da haƙƙi ya faɗa? Mai girma gwamna, duk wanda zai kawo maka tashin hankali da sunan addini, ka kama shi. Ƙarya ne, ba addinin ne a gabansa ba, son tashin hankali ne. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba wa Najeriya lafiya da zaman lafiya. Albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.